Domin za a ambaci waɗansu mutane ne waɗanda ba su da tsoro a lahira gaba ɗaya. Duk abin da ya hana mu yake sa muke jin tsoron mutuwa, ai tsoron me za mu taras? To su a wannan rana ba su da wannan tsoron, sannan kuma ba su da baƙin ciki na abin da za su bari a baya wanda ya kubce musu. Dama kullum tsoro na gaba ne, baƙin ciki na baya, haka abin yake tafiya. Idan za ka yi tafiya, ai tsoro kake me za ka gamu da shi a gaba ne, ai ba a baya baya. Tsoro kullum na gaba ne. Mu kuma yanzu ai mutuwar mu tana gaba ne, ai ba tana baya ba ne. To tsoron da muke yi, me za mu taras? Saboda haka tsoro na gaba ne kullum, baƙin ciki kuma na baya. Baƙin ciki na baya ne mutum ya ce, kai, na wuto doya mai kyau ban saya ba, ayya. Tsoro na baƙin ciki na baya. Lokacin da ne kuɗi na so in yi kaza amma ba kuɗin yanzu, ayya, sai baƙin ciki, sai damuwa. Lokacin da na riƙe mukami na so in taimaka ma wani da wani, ayya, yanzu ka zama ritaya, ba ka da amfani sosai. Baƙin ciki na baya, tsoro na gaba. Ya Allah, ka amintar da mu daga tsoro. Ya Allah, ka raba mu da baƙin cikin duniya da lahira. To waɗanda ba su da tsoro a lahira, wace rana kenan? Yawmut tagabun, wato ranan kamunga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawmut tagabun, ranan kamunga. Wace rana kenan? Ranar da wato yawmul faza'il akbar, ranan wato firgici mafi girma. Duk wani firgici na bam da na wani, duk wani bala'in firgici da ka sani, to bai kai na ranar alkiyama ba. To a ran nan su ba su da wannan firgicin. Wace rana kenan? Ran da mutum zai guje wa ɗan uwansa, yana ɓuya ba ya son ya gan shi, ya guje ma mahaifiyarsa, ya guje ma babansa, ya guje wa matarsa, ya guje ma 'ya'yansa, duk ba ya son su gansu, bai son ya gansu. Gashi kuma yanzu duk wanda ya taba su sai Allah zai raba su kawai, amma kuma ran nan zai guje musu saboda kar su ce ga baba can ya tawaye man haƙƙi na, ko ga mata ga ɗa sun tawaye, a kwato haƙƙi a bani don in samu shiga aljanna, su kuma ko oho. Allah ya tsare mu. Wace rana kenan? Ran da kowa zai tsaya a gaban Allah Ubangijin talikai. Wace rana kenan? Ran da wato ido zai fito tulu-tulu, ya dakwa-dakwa, ya kwala-kwala, ya kwandama-kwandama saboda tsoro da firkici, baya iya kifta idan. Wannan rana su ko ba su da wannan tsoron. Wace rana kenan? Ran da aboki yake cizon yatsa, ina ma da ya riƙi manzan Allah ne, ba wani aboki da kawai na shirme ba. Gashi ya saki manzan Allah ya kama aboki, yanzu kuma ga aboki ba zai iya masa komai ba, sai ya ciji yatsa. Wannan rana su ba su da wannan bakin ciki. Wace rana kenan? Ran da dukiya ba za ta yi ma mai shi amfani ba, ‘ya'ya ba za ta yi ma mai shi amfani ba, sai wanda ya je wa Allah yana da kyakkyawan zuciya, zuciya ta imani. Allah ya sa muna ciki. To waɗannan abubuwa guda biyu ba sa rabuwa da mutum, suna haɗe da kai da ni da kowa. Tsoro da baƙin ciki a haɗe suke, ba wanda zai iya rabuwa da ko ɗaya daga cikinsu sai wanda Allah ya tsere. Allah ya sa muna ciki. To waɗannan Allah ya ambaci gungun mutane, gungu, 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 group, group of people, gungun mutane guda 14 wadda ba su da wannan tsoron, ba su da wannan baƙin cikin gobe kiyama. Gungun mutane guda huɗu. Saboda haka ka tsaya ka ji ina ka fito, in ka fito, in baka fito ba kuma nemi inda za ka shiga. Ka je ka duba Alkur'ani, ga suna a dunkule. A cikin Suratul Baqara Allah ya ambaci gungu guda shida. Ka je ka duba Alkur'ani, Suratul Baqara aya ta 38 ɗaya, da kuma aya ta 62, Da aya ta 112, da aya ta 262, da aya ta 274, da aya ta 277, guda shida kenan. Ya faɗi gungu ɗaya a Suratu Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 170 daidai. Ya faɗi gungu ɗaya a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 69, ka je ka duba. Ya faɗi gungu ɗaya a cikin Suratul An'am, Sura ta 6, aya ta 48, ka je ka karanta. Ya faɗi gungu guda biyu a cikin Suratul A'raf, Sura ta 7, aya ta 35 da aya ta 49, ka je ka karanta. Ya faɗi gungu ɗaya a cikin Suratu Yunus, Sura ta 10, aya ta 62, ka je ka karanta. Ba wanda ba shi da Alkur'ani a gidansa, sai dai rashin karantawa. Ya faɗi gungu ɗaya a cikin Suratu Zukhruf, Sura ta 43, aya ta 68, ka je ka karanta. Ya faɗi gungu ɗaya a cikin Suratul Ahqaf, Sura ta 46, aya ta 13. Wannan a dunkule kenan, ka je ka karanta. To menene dalilin da ya za ba su da tsoron, ba su da baƙin ciki? To biyo ni, eh, biyo ni, biyo ni. Gungu na farko, gungu na farko su ne waɗanda suka karɓi shiriyar Allah. Shiriyar Allah kuma shine Alƙur'ani. Sun imani da Alƙur'ani, sun yarda da Alƙur'ani, suna aiki da abin da Alƙur'ani ya ce a yi. Gungu na farko kenan. Sun karɓi Alƙur'anin, dukkan ayyukansu sun tsarkake ga Allah kawai suke yi, ba don wani ba, ko na ibada ko na alkhairi. Sun fuskantar da fuskarsu gaba ɗaya ga Allah. To wa'annan su ne gungun farko. Tambayi kanka in kana ciki, to kana cikin gungu na farko. Ka je ka duba Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya koro mutanen da ke cikin, da ya koro halittar da ke cikin aljanna waɗanda suka saba masa, da ya koro su ya ce, ihbitu jami'an, duk ku sauko ƙasa gaba ɗayan ku. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, duk lokacin da shiriya ta zo ta riske ku, to fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, Alqur'ani kenan, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba shi da bakin ciki, ba shi da tsoro. Kaji ɗaya kenan, Suratul Baqara. Gungu na biyu, waɗanda suka yi imani da Allah imani na haƙiƙa, kuma suka yi imani da ranar lahira, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani da Allah, musulmai kenan, imani na ƙwarai, da wanda suke Yahudawa suka bar Yahudanci suka yi imani, da Kirista suka bar Kiristanci suka yi imani, da Sabi'awa masu bautan taurari da masu bautan mala'iku, akwai su a Iraq, suna can, wasu suna gungun suna Iraq, suka daina wannan, suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka yi aiki mai kyau, to su ma ba su da wannan tsoron, ba su da bakin ciki. Ka je ka duba Suratul Baqara. Gungu na uku, Yahudawa ne suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Wai ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko Kirista. Sai Allah ya ba su amsa, ya ce musu bala, ba haka ba ne. Bala man aslama wajahahu, duk wanda ya miƙa wayarsa ga Allah, wa huwa muhsinin, yana mai kyautata aikinsa, falahu ajruhu inda rabbih, ladansa na wurin Allah, kuma wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Gungu na huɗu su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu saboda Allah. Idan sun ciyar da dukiyarsu saboda Allah, ba sa biyowa da gori, ba sa wanda suka yi wa alkhairi gori. A san gori dai ko? To ba sa masu gori. Shi kuma ba kuma sa cutar da shi. To man shine gori, aza cutarwa. To man bai kai gori cutarwa ba, aza ya fi shi cutarwa. Domin abin da ake kira man shi ne ka rinka faɗa wa mutane abin da kai mawa ne, ba tare da an tambaye ka ba, kuma ba dalili. Ai hulan nan ni na saya masa, ni na saya masa, motar nan ma da ke, ai ni na saya masa, ai ni na saya masa, ai gidan nan ma ni na gina masa.
To duka wannan man ne, man ne, man ne. Ko kuma limamin na ai duk shekara sai na bashi zakka, 15,000 nake bashi zakka duk shekara. Ai zakka nake bashi duk shekara. Rago kuma na 12,500 duk layya. Kaji, ai ni nake saya mushi ai. To kaji, kuma in sallah ta zo, matansa guda huɗu ne, kowace sai na sa mata atamfa na 1,350. A duk ni nake saya musu. To duk wannan gori ne, gori ne, gori ne. To shi ko aza shi kan hada da zagi da cutarwa, da zagi da cutarwa, yi kan hada da zagi da cutarwa da tada mutum da hankali. Da Allah sakaran banza, ba ni na biya ma kuɗin jaraba ba, stupid, wawa, David, hey, hey. Duk mutane na ji. To wannan aza kenan. Shi kuma sai ya ga wani sumu haka. Ni na gina maka gida, na yi maka aure, duk kowa na ji, shi kuma sai ya ga haka. To wani shine aza, aza kenan, aza kenan. Saboda haka shi aza yana sama da gori. Ko kuma ka zo kana tattara mutum da hankali. Ni ne yanzu za ka abin nan, ka tuna lokaci ni na ɗauke ka aiki, ni na sa aka maka promotion, ni na to aza, aza kenan. Duk wanda ya haka ya ɓata ladansa, ya ɓata ladansa. Shi yasa Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, ka je ka duba, ka je ka duba. Shi aza sai ya dinga lissafa, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza, aza kenan. Shi kuma gori ya rinka faɗa mutane ba tare, amma da mutumin ya ji sai ya ji bai ji daɗi ba. To man kenan. To shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah madauki ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa. Mai yin haka shine kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa don riya ba don Allah ba, kamar bai imani da Allah ba, irin masu riya kenan, bai imani da ranar alkiyama ba. Misalinsa shine misalin da ya sami falalin dutse mai santsi, ya tara ƙura, ruwa ya sauka, ya shuka akan wannan turbayan da ke kan falalan dutse mai santsi. Kaga in ruwa ta sauka za ta fi da tsare ko? To amma da ruwan kwazari ya zo da shukan da kuma duk zai wanke dutsen kaf. Wahalar da ya yi na shuka da mai duk ya tafi a banza. To haka wanda yake yin kyauta yake gori, haka zai gobe kiyama ga aikin amma ya share abin shi. Saboda haka duk wanda ya ba wani abu ya masa gori, to ya wanke ladansa. To kaji shine Allah ya kwatanta shi, yace kaman dutse ne fa mai santsi, akwai ƙura a kansa, sai ruwan kwazari kuma ya zo ya wanke ƙuran kaf, sai ya bar dutsen kawai suli-suli, wato kamar an sa su sabulu an wanke. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, abinda suka yi na neman ladan to ba za su same shi a lahira ba. To kaji, duk wani aikin da kai gori ko to ka gama ba ka da ladan a lahira. Allah ya tsare mu. Gungu na biyar su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu da rana da daddare, a fili da ɓoye, domin Allah da kuma hanyar tafarkin Allah. To su ma suna cikin wannan. In kana ciki to ka san wani sam wani ba zai baka abu ba sai ya kira jama'a. Idan kana son ka sami abin shi sai ana fadanci, sannan ka je ranka ne mata, sai ce kai na accountant, je ka rubuta mishi 9,000. Akwai wanda aka je neman taimako, aka je neman taimako na masallaci ko na makaranta, an je, an je, an je har an gaji, ku zo yau, ku zo gobe, ku zo yau, ku zo gobe. Aka ce ran da aka zo gaba ɗaya ce to ku zo ran nan dai zan ba ku dai kawai duk a huta. Da suka tashi zuwa suna jin daɗi, da suka je ɗin sai ce to ku hau ku zo kawai ba 'yan jarida? Ai sai ku zo da 'yan jarida don ina ba ku a ɗauki hoto a ɗan alhaji wane. A ai ba zai yi ba, ai ku zai ku ɗauko ɗan masu hoto haka da ɗan jarida haka nan ba ku. To dubi irin wannan mutane, duba ka gani. Akwai aiki, akwai aiki, Akwai aiki. Yawwa, saboda ka tsoro na nan ko bakin ciki na nan. To sai gungu na shida, su ne waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Imani ɗaya kenan ko? Aiki na ƙwarai biyu kenan ko? Kuma suka tsaye da sallah, suna yin sallan da ilimi ba da jahilci ba, a kan lokaci ba makara, kullum ba fashi, ba su haɗa azahar da la'asar ba, ko kuma su yau tsallake gobe ba, a'a, kuma bisa ilimi ba da jahilci ba, kuma da tsarki da dokokinta. Sun yi imani, sun aiki na ƙwarai, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka. Duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Gungu na bakwai su ne waɗanda shahidai, waɗanda aka kashe su a bagen shahada. Idan suka je suka ga abin da Allah ya ba su, to duk wanda aka kashe shi a fagen shahada na yaƙi, yaƙi na musulunci, ƙarƙashin shugabanci na gaskiya ba yawa, na gasken jihadi na gasken yawa, wanda ya mutu a wannan, to shi ma ba tsoro ba bakin ciki. To ka san abin ga ɗan uwa, sun fita jihadi, wasu sun tafi sun rasu, waɗansu kuma ba su rasu ba. Kaga idan suka je lahira, ba bakin cikin nan na lahira, ba bakin, ba tsoron nan. To za su rinka tuna ƴan uwansu waɗanda suka baro ba su mutu ba, yaya halin da suke ci. Sai a yi musu albishir a ce su ba la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su da kuka barin ma ba su riske ku ba, za su taho, amma su ma suna kan wannan abin da kuke kai, ba tsoron a lahira, ba bakin ciki kuma a duniya. To kaji, ka san dan uwa, yanzu ni in na tafi lahira na sami aljanna, ku zan tuna ai, ku zan tuna in ce, oh, ku mutanen nan masu zuwa sallah. Ce a ai la khawfun alaihim wala hum insha Allah. Gungu na takwas su ne waɗanda yake sun yi imani, musulmi kenan, sai kuma waɗanda da Yahudawa ne, ko da masu bautan taurari ne da mala'iku, ko da Kiristoci ne, amma yanzu sun dawo sun yi imani da Allah da ranar lahira. To da waɗancan muminan musulman da waɗannan da suka yahudanci suka bari suka kama musulunci, ko suka yi nasaranci kiristanci suka bari suka kama musulunci, ko suka bauta wa taurari ko mala'iku suka bari suka kama musulunci, to duk la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Allah ya sa muna ciki. Sai gungu na tara, Allah ya aiko manzanni don su zama masu albishir ga waɗanda suka karɓi saƙon Allah suka bi sau da ƙafa, masu gargaɗi ga waɗanda suka bijire da wuta. To wanda ya imani da su, ya bi, ya bauta ma Allah, ya guje ma saba ma Allah, to shi ma la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai mutane gungu na 10, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku ‘yan Adam, duk lokacin da manzanni na suka zo daga cikinku suna ba ku labarin ayoyi na da abin da nake so a yi man da wadda ba ni so kar a yi man, to duk wanda ya tsoron Allah ya karɓi saƙon, ya biyayya gare su, ya bi dokokin, kuma ya kyautata aikinsa, to shi ma ba shi da wannan tsoron, ba shi da bakin ciki. Allah ya sa muna ciki. Sai gungu na 11, ashabul la'arafi, wato ‘yan tozon la'araf. Kuna da ji ana faɗin wannan. Wato abin da zai faru shine akwai waɗanda yake mumine ne tsantsa, akwai kuma kafirai ne tsantsa. Mumine ne tsantsa, sun bi dokokin Allah, sun kiyaye dokokinsa, da haka aljanna straight, green line. Allah sa muna ciki. Gungu su daban. Sai kuma waɗanda sun bijire sun kauce, to su kuma wancan gidan wuta straight, kai tsaye, Allah ya tsare mu. To akwai kuma wanda yake aikin nasu 50-50, sun yi shegantaku, sun yi iya shege, sun yi iskanci, kuma sun bi Allah.
Lada 50, zunubi 50. Lada bai rinjaye su an kai su aljanna ba, zunubi kuma bai rinjaye su an kai su wuta ba. To sai a je su a wani tozo, wata ganuwa haka. Suna kallon 'yan aljanna nan, suna kallon 'yan wuta nan. Wani lokaci a juya su wajen 'yan aljanna, sai su ga 'yan aljanna su gan mu kawai. Insha Allah. Suna ga liman can, ga wani can, ga wani can, ga baban shi ma. Sai su ce, "Allah, Allah, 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 ka haɗa mu da waɗannan." Can kuma sai a juyo da su wajen 'yan wuta, sai su yi ta neman tsari. Ya Allah, kar ka haɗa mu da waɗannan azzalumai. Ba fa ku ba, ba fa ku ba, ba. Nan ɓangaren abin. Sai su yi ta roƙo. To shine idan suka gani, sai su ga irin manyan-manyan kafiran nan, irin su Abu Jahal, irin su Umayya bin, irin su, ga sunan dai Utuba da sauransu. Sai su ce, "Ah, to ai ga wani can, ga barin dai na nuna nan. Ai ga wani can, ga wani can." Sai su ce masu, "Ma agna ankum jam'ukum. Dukiyar da kuka yi ta tara kuna mana ƙafafa, kuna mana isa, kuna busa hanci, kuna isa, kuna ƙasaita, kuna ƙafafa, kuna ba ta amfana mu komai ba. Girman kan da kuke yi a magana a gaishe ku kansawa kuna haka. Duk wannan girman haka ya zama a banza tun da gashi nan kuna ciki." To haka nan. Amma a ƙarshe malamai sun ce za a yi musu rahama a saka su aljanna. To, ko dai la'arabin ma aka samu? To, amma dai mu dai ba la'arabi, mu muna son mu shiga tsundum. Allah ya sa mu da ciki. Ka je ka karanta duk wannan, ga ayoyi nan na bayar, ku je ku karanta wannan duk kamar samare ne, ku je ku karanta ne, ku yi karatu sosai ku gane. Duk ga ayoyin nan na faɗa muku. Sai gungu na 12, su ne waliyan Allah waɗanda suka yi imani da Allah, masoyan Allah, su ma ba su da, wato ba su da tsoro su ma wannan. Su wane ne waliyan Allah? Su ne waɗanda suka yi imani da Allah, imani na haƙiƙa, kuma suna jin tsoronsa, ma'ana suna kiyaye dokokinsa, ba sa saba masa. To suna ciki. Sai gungu na 13, su ne abokai, waɗanda suka yi abokantaka kawai don sharholiyar duniya, don amfanin duniya, kamar waɗanda suka haɗu ɗan mandula da ɗan mandula suka yi abota, mashayan giya da a mashaya suka yi abota, ko 'yan luwaɗi, ko 'yan maɗigo, ko 'yan caca, 'yan kasino, 'yan tambola, 'yan walawala, ko, to ran nan za su ci yatsa, sun bar hanya. Ko waɗanda suka haɗu a makirci na ta'addanci ɗin nan da ake yi, ko waɗanda suka haɗu a cultism, kaga 'yan cultism, 'yan ƙungiyar asiri masu cin kan naman mutane, masu shan jinin jariri, masu amfani da ɓangare na mutum don cimma gurin duniya wadda za ka batta da abin da ka saya ka tara. To duk wanda suka yi abokantaka saboda irin waɗannan, ka san group group ne, clique ne, clique, clique ne, clique ɗin mu limamai daban, duk wanda ka gan shi liman ne. Clique namu kenan. To haka nan clique ɗin 'yan kowane irin group da ka sani duk suna da clique. 'Yan wannan cultism ɗin suna nan, clique nasu gaba ɗaya. To duk wanda suka yi wannan abotan, ranar alkiyama sun gama yawo. In za ka fita tun da wuri ka fita. To sai wanda suka yi abota saboda tsoron Allah kawai. An haɗa a wajen ibada aka yi abota, an haɗa a wajen karatu aka yi abota, abin kirki ya haɗa abota. To a wannan su waɗannan kuwa gobe kiyama ba su da wannan tsoron, kuma za a shigar da su aljanna. Kuna ji da ke ko? Don su ne suka yi imani da ayoyin Allah, kuma suka kasance sun miƙa wuya ga Allah suna musulmi. Za a ce ku shiga aljanna, ku da matayenku, tuhbarun, ana masu girmama ku, ana mutunta ku, ana girmama ku.
Da girmamawa da mutuntawa da girmamawa da karramawa. Allah sa muna ciki. Sai gungu na ƙarshe, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu kuma suka tsaya akan haka, ba su kauce ba. To su ma ba su da wannan tsoron, ba su da baƙin ciki. Su ne 'yan aljanna, za su dawoma a ciki ba fita. Sannan abin da suka kasance kenan. To ya 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake so ya zama cikin waɗannan mutane gungu 14, to ya mai da hankali, ya dage, ya roƙi Allah, ya nemi taimakon Allah, insha Allah zai shiga ɗaya daga ciki. Allah ya taimake mu. Ya 'yan uwa masu girma, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin suratul Fussilat, aya sura ta 41, aya ta 30 zuwa 32, ya ce lallai waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu kuma suka tsayo akan haka ba su kauce ba, idan mutuwansu ta zo, mala'iku na rahama za su zo su ɗauki rayukansu, suna lallashin su, suna ce da su: Allah ta kafu, kar ku ji tsoron zuwa lahira, ba matsala. Wala ta hazanu, kar ku bakin cikin barin duniya, ba damuwa. Sannan za a yi musu albishir da aljanna. Mala'ikun su ce mu ne wato aljannan da aka yi muku alkawari tana nan, za ku same ta, kar ku ji tsoro. Mu ne majiminta al'amarinku a duniya, a rayuwarku ta duniya, a lahira ma haka. Kuma duk abin da kuke so Allah zai baku a cikin aljanna, kuma duk abin da kuka ce a kawo muku za a kawo muku. Wannan wato kwaccare ne, nuzulan kwaccare ne, wato wani na reception ne kafin a je babban. Allah samu da ciki. Ya Allah ka cece mu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka tsamar da mu, ya Allah ka yaye mana abin da ya dame mu, ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ya Allah ka haska kawo shugabannin mu abin da ya fi dacewa ga ƙasar mu da al'ummar mu da addinin mu. Ya Allah ka sa musu tausayin mu. Ya Allah ka yi mana maganin dukkan fitunan da ke wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah, duk marasa lafiyan cikin masallacin nan da duk inda musulmi yake mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya mana maganin abin da ya dame mu. Umu ila salatikum yarhamukumullah.